بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A lokacin da As-Sayyid Barujurdi rahmatullahi ta'ala alai yake shine shugaban hauza kuma babban marji'i a lokacin, ya kasance abubuwa sun mai yawa, ma'ana hatta bahthul kharij da yake zuwa yake baiwa ɗalibansa bai samu yana halarta a cikin lokaci, ta yadda ɗaliban nasa sai su ta jira, su ta jira har lokaci ma ya ƙure, wani lokaci ma ba zai zo ba saboda shagaltuwa da kuma hidindimu da suka mai yawa, wanda yake wannan hidindimu hidindimu ne na al'umma, hidindimu ne na addinin musulunci. Saboda lalle jagorancin al'umma lalle ba ƙaramin al'amari ba ne. To wannan jinkiri haka da yake yi wurin halartar darasi a wannan lokaci, sai ya zamana wasu daga cikin ɗalibansa ba sa jin daɗin haka. Sai wata rana wasu daga cikinsu suka tunani akan su je su same sa su mai koke akan haka. Bayan da suka je suka mai koke akan jinkirinsa cewa lalle ya Sayyid, mukan zo mu ɗauki tsawon lokaci muna jiran ka, alhalin ba tare da muna yin komai ba, kuma wani lokacin baka zuwa, wani lokacin kuma kakan zo a ƙurarren lokaci. Sai da yake ce musu, kukan zauna hakan nan ba tare da kun yi komai ba? Sai ce musu, lallai kun yi kuskure mai girma. Yace ya kamata a ce lokacin da ban zo ba, to ku kuma ku shagaltu da wani abubuwan wanda zai amfanar da ku. Yace ni da kuka gani na yi amfani da dama da ta same ni na rashin zuwan malamai na a yayin karatu, na haddace kusan izufi 12 na Alƙur'ani. Ya faɗa musu yake cewa don haka ni ma ina yi muku nasiha akan ku riƙa amfani da lokacinku a lokacin da kuke a cikin ba kwa yin komai. Saboda haka ‘yan wana ɗalibai, shi ilimi ba a samun shi hakan nan kawai, dole sai an tashi, dole sai an ba kai wahala, kamar yadda al'imamu Ali alaihi salam yake cewa law kana hazal ilmu yahsulu bil muna ma kana yabqa fil bariyati jahilu, ijhat wala taksal wala taku ghafila fa nadamatul uqba liman yataghafalu. In ji amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib alaihi salam. Shine yake cewa da a ce wannan ilimin kawai yana samuwa ne kawai da mutum ya ce ina so na zama malami ko ina so na san ilimi kaza, ba tare da ya wani aiki ba, kawai ya yi niyya sai ya zauna, ce da fa a cikin halittar Allah da ba a samu wani jahili ba. Imam yake cewa ka tashi ka ba kanka wahala, ka yi ƙoƙari, ka yi juhudi, ka yi amfani da lokacinka, ka yi amfani da shekarunka, kada ka zama gafalalle, kada ka zama kasalalle, domin nadama a gobe kiyama tana ga wanda yake kasalalle ne kuma gafalalle, wanda bai ribaci komai a nan duniyarsa ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tawfiki a wannan hanya da muke ciki ta neman ilimi, alfarman babul ilmi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Ali ibn Abi Talib alaihi salam. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.